Muhammad Babangida, kuma ni ne zan jagoranci shirin a wannan mako. A yau za mu gabatar muku da takaitaccen tarihin marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa, ɗan siyasa, ɗan sarauta kuma malamin makaranta. An haifi Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa a ranar 16 ga watan Agustan shekarar 1951 a garin Katsina. Mahaifinsa tsohon ministan Legas ne a jamhuriya ta ɗaya kuma Matawallen Katsina. Sarautar da marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa ya gada daga baya. Ya shiga makarantar firamare ta Rafuka a shekarar 1958, kuma daga bisani aka mayar da shi makarantar firamare ta kwana da ke Dutsen Ma. A shekarar 1965 zuwa 1969 kuwa ya yi kwalejin gwamnati ta Keffi, daga nan kuma ya tafi kwalejin Barewa inda ya kammala a shekarar 1971. Ya shiga Jami'ar Ahmadu Bello da ke birnin Zaria a shekara ta 1972 zuwa 1975, inda ya karatun digirinsa na fannin ilimin koyarwa da na kimiyyar sinadarai. A shekarar 1978 kuwa ya koma jami'ar ta Ahmadu Bello domin yin digirinsa na biyu a fannin ilimin kimiyyar sinadarai. Aikin farko da Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa ya fara yi shine na koyarwa a kwalejin Holy Trinity da ke Lagos a shekarar 1975 zuwa 1976, kuma daga bisani ya koma koyarwa a kwalejin kimiyya da fasaha da ke Zaria a tsakanin shekarun 1976 zuwa 1979. Ya kuma ci gaba da koyarwa a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Zaria har zuwa 1983. 'Yar'aduwa ya yi aiki a rukunin gonakin Sambo, wato Sambo Farms Limited, a inda ya fara zama janar manajan gidan gonar na farko tun daga 1983 zuwa 1989. Har wa yau ya kasance mamba a hukumar gudanarwa ta ma'aikatar manoma ta jihar Katsina daga 1984 zuwa shekarar 1985, mamba a hukumar gudanarwa da makarantar kimiyya da fasaha ta Katsina, wato Katsina Polytechnic, daga shekarar 1978 zuwa 1983. Ya kasance shugaban hukumar gudanarwa ta kamfanin saka hannayen jari da ci gaban jihar Katsina daga shekarar 1904 zuwa 1906. Har wa yau Umaru Musa 'Yar'aduwa ya kasance darakta a kamfanoni da dama wanda suka hada da bankin Habib, wato Habib Bank Nigeria Limited, a shekarar 1995 zuwa 1999. Ya kasance darakta a kamfanin Hamada Holdings da Madara Limited Vom. Daga ƙarshe kuwa ya kasance shugaba, wato chairman, na maɗaba'ar The Nation, wato The Nation House Press Limited Kaduna, daga shekarar 1995 zuwa 1999. A lokacin jamhuriya ta biyu, Umaru 'Yar'aduwa ya kasance ɗan jam'iyyar People Redemption Party, wato PRP, yayin da a wannan lokaci mahaifinsa ne mataimakin shugaban jam'iyyar NPN na ɗan wani lokaci. A lokacin da Janar Ibrahim Babangida ke shirin mai da mulki ga hannun farar hula, Umaru Musa 'Yar'aduwa ya kasance daga cikin mutanen da suka kafa wata ƙungiya mai suna People's Front, wadda yayansa Janar Shehu Musa 'Yar'aduwa yake jagoranta, kuma ita ce ta rikiɗe ta zama jam'iyyar Social Democratic Party, wato SDP. A shekarar 1991 Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa ya tsaya takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar SDP ɗin, inda ya sha kaye a hannun Alhaji Sa'idu Barda na jam'iyyar NRC. 'Yar'aduwa ya sake tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina a shekarar 1999 ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, a inda ya nasara. An kuma sake zaɓensa a shekara ta 2003. A lokacin bayan ya bar mulkin jihar Katsina, an gudanar da wani taron gangamin jin ra'ayin jama'a akan tsarin gwamnoni na jihar. Wannan taron gangami an gudanar da shi ne a ƙarƙashin tsohon gwamna Ibrahim Shehu Shema, a inda ra'ayin mutane ya bayyana cewa ba a taɓa gwamna a jihar Katsina kamar Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa ba. Shi kan shi tsohon gwamnan jiha, wato Ibrahim Shehu Shema, na ta'allaka duk nasarorin da ya samu ga irin ƙwarewa da kuma tsari mai inganci da marigayi Umaru 'Yar'aduwa ɗin Ya yi. A ranar 16 zuwa ranar 17 ga watan Disamba shekarar 2006, Umaru Musa 'Yar'aduwa ya kasance zaɓaɓɓen ɗan takarar jam'iyyar PDP bayan gudanar da zaɓen fitar da gwani da aka yi a babban birnin tarayya Abuja. Mafi yawancin mutane sun ta'allaka nasarar da 'Yar'aduwan ya samu ta lashe wannan zaɓen fidda gwani da goyon bayan da ya samu daga shugaban ƙasa na wancan lokaci, wato Olusegun Obasanjo. Obasanjo bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin bayyana wa jama'a cewa ya marawa 'Yar'aduwa baya ne, kasancewarsa yana ɗaya daga cikin gwamnoni ƙalilan waɗanda ba a taɓa zargin su da satar kuɗin al'umma ba. Tun kafin a yi zaɓen shugaban ƙasa aka dinga samun rahotanni na rashin lafiyar Umaru Musa 'Yar'aduwa, a inda a ranar 6 ga watan March na shekarar 2007 aka fitar da marigayi shugaban ƙasar zuwa ƙasar Germany domin duba lafiyarsa. Kammala zaɓen shugaban ƙasa da aka yi, marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa ya yi ƙudurin yin gwamnatin haɗin kan ƙasa, wato abin da ya kira da Government of National Unity. A watan June shekarar ta 2007, manyan jam'iyyoyin adawa ANPP da PPA sun aminta da su mara wa gwamnatin Umaru Musa 'Yar'aduwa baya domin Najeriya ta kai tudun na tsira. Ranar 28 ga watan Jun na shekarar 2007, a ƙoƙarinsa na cika alkawalin da ya yi a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, Umaru Musa 'Yar'aduwa ya zama shugaban ƙasar Najeriya na farko wanda ya fara bayyana kadarori da kuma kuɗin da ya mallaka a duniya. Wannan na zuwa ne bayan ƙudurin da ya sha na tabbatar da cewa mahukunta ko kuma masu mulki a ƙasar nan ba su ɓoyewa waɗanda suke mulka haƙiƙanin gaskiyar abin da suka tanada ba. 'Yar'aduwa shine gwamna na farko a tarihin Najeriya da ya fara bayyana kadarorin da ya mallaka, kana ya kasance shugaban ƙasa na farko da ya fara bayyana kadarorin da ya mallaka. Har wa yau, Umaru Musa 'Yar'aduwa shine shugaban ƙasar Najeriya na farko da ya fara hawa kujerar mulki mai takardar digirin farko. Masu sharhi akan harkokin siyasar Najeriya sun bayyana cewa 'Yar'aduwa na ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa da ya baiwa hukumomi damar gabatar da aikinsu ba tare da ya yi masu katsalandan a cikin sha'anin ayyukansu ba, musamman ɓangarorin dokoki, wato legislative, da kuma ɓangaren shari'a, wato judiciary. Har wa yau, 'Yar'aduwa ya baiwa hukumar yaƙi da ta'annati da yawa tattalin al'umma zagon ƙasa, wato EFCC, damar gudanar da aikinta ba tare da ya nuna ra'ayin katsalandan a cikin ayyukanta ba. Mutane da dama da suke ganin cewa suna da tagomashi a idanun 'Yar'aduwa sun sha wahala kasancewar soyuwarsu ga aikata ba daidai ba. A ranar 23 a watan Nuwamba shekara ta 2009, shugaban ƙasa Umaru Musa 'Yar'aduwa ya bar Najeriya zuwa ƙasar Saudi Arabia, a inda rahotanni suka nuna ana diba lafiyarsa akan ciwo na pericarditis da ke shafar zuciya, shi ya yi sanadiyar rasuwar Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa. A lokacin da yake jinya a ƙasar Saudiya, an samu bambance-bambancen ra'ayi daga ɓangarori da dama, ciki masanan shari'a da dama sun yi fassara akan abin da ya kamata ya faru, kasancewar Umaru Musa 'Yar'aduwa ya wuce ƙayyadaddun kwanakin da aka ɗibarwa shugaban ƙasa ya yi baya ƙasarsa. 22 ga watan Janairun shekarar ta 2010, babbar kotun Najeriya, wato Supreme Court, ta yanke cewa hukumar zartarwa ta ƙasa, wato Federal Executive Council, na da kwanaki 14 domin su bayyana wa 'yan Najeriya matsayin Umaru Musa 'Yar'aduwa gare su, shin zai iya mulki ko ba zai iya mulki ba. Har wa yau, kotun ta bai hukumar ta zartarwa dama da ta zauna da likitocin Umaru Musa 'Yar'aduwa domin warware zare da abawa. Har wa yau, a ranar 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2010, Majalisar Dattawa ta yi riga malam masallaci a lokacin da ta yi amfani da ƙarfin da take da shi ta mayarwa mataimakin shugaban ƙasa na wancan lokaci, wato Goodluck Jonathan, da mulkin ƙasar nan, a inda aka tabbatar da shi a matsayin muƙaddashin shugaban ƙasa wanda aka ɗora mishi dukkanin nauyin da ya rataya ga shugaban ƙasa. Wannan ya fuskanci ƙalubale da dama, musamman daga ɓangaren masana shari'a, wayanda suka rinka bayyana cewa dokar da majalisar dattawa ta yi amfani da ita ko kaɗan bata dace ba. A ranar 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2010, Yar'aduwa ya dawo Najeriya a cikin wani yanayi wanda aka kasa bayyanawa, kasancewar ko da ke aiki a fadar shugaban ƙasa ba kowa ya san za a dawo da shugaban ƙasar ba.
Allah ya yi wa Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa rasuwa ranar 5 ga watan Mayun shekara ta 2010, ya kuma rasu ya bar mace ɗaya da 'ya'ya bakwai, biyar mata, biyu maza. Najeriya ta yi rashin haziƙin shugaba a lokacin da wannan rasuwa ta faru, kasancewar Umaru Musa 'Yar'aduwa yana da ƙudurori da dama waɗanda za su kai Najeriya tudun na tsira. A lokacin rasuwarsa har jagororin adawa sun tabbatar da cewa an daɗe ba a samu shugaban ƙasa mai kaifin basira da hazaƙar aiki kamar Umaru Musa 'Yar'aduwa ba. 'Yan jam'iyyar adawa ta APGA a lokacin da suka fitar da bayanin ta'aziyarsu sun alaƙanta marigayi shugaban ƙasar Umaru Musa 'Yar'aduwa da tsohon shugaban ƙasar mulkin soja, wato Janar Murtala Muhammad, wanda bayanin na jam'iyyar ya nuna cewa dukkaninsu suna da niyyar alkhairi, sai dai ba su samu lokaci da za su zartar da wannan niyyar ba. To jama'a, nan muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan mako, inda muka gabatar muku da takaitaccen tarihin marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa, ɗan siyasa, ɗan sarauta kuma malamin makaranta. Sai a kasance tare da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin wani daga cikin gwarzo 'yan mazan jiya. A madadin abokiyar aiki na Aisha Abubakar Umar da ta taimaka wajen ganin haɗuwar wannan shiri, sai jami'in da ya tace mana shirin, Naziru Suleiman Imam Bakuri. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.